Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Daga haka ya bar falon ya shige ɗaki, sai a lokacin ta gane kuskurenta. Amma ita har ga Allah dama abin da ya sa take so ta haihu saboda Zinat ta dawo ne, ba kuma don ba ta son abin da za ta haifa ba. Wasa-wasa Akif ya ɗau fushi da ita, babu abin da ya dake ta da shi, amma sam baya zama su yi hira kamar da. Abin ya bi ya damu Zulaihat, ko zama ya daina yi a gida. Ta ba shi haƙuri a banza, to kun san mai ciki da ɗaukar zafi. Sai ta ɗau fushi ita ma ta yi watsi da shi duk da abin na damunta. Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah har cikinta ya cika wata 9 ba su dawo kamar yadda suke da Akif ba. Sai dai yanzu gaba ɗaya ya ma daina fita kwata-kwata, ko ofis baya zuwa, ko motsi ta yi zai tambayi lafiya. Babu yadda bai yi da Amma ba akan ta bari su fita wata ƙasar ta haihu a can, amma ta ce ta ji ta gani. Lallai lallai sai dai ya bar ta ta haihu a gida. Shi ya sa ya tare a gida ya daina fita, cikin hikimar Allah ta fara naƙuda. Akif ya so a tafi asibiti tun lokacin Amma ta hana, nan ta ringa ba ta duk wani taimako da ya kamata. Kasa haƙuri ya yi ya kira Anty Murja, babu wata wata ta baro abin da take ta dawo gida. Kafin ta zo ta kira an turo ambulance, dole suka ɗunguma suka yi asibiti. Tun safe ake abu ɗaya har yamma shiru, sallah kawai ke sa su bar gurin. Kar ku so ku ga Akif gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Anty Murja ke ta aikin rarrashinsa. Lokaci likita ya ba su, in ba ta haihu ba za su yi mata aiki. Bayan sun yi isha'i sun dawo sun yi jugum-jugum. Likita ya zo ya ce yana buƙatar Akif ya yi signing kawai a shiga aikin don ƙarfinta ya kusa ƙarewa. Ya karɓi takardar kenan ya ɗaura biro a kan takardar suka jiyo kukan jariri daga ɗakin. Yarda biron ya yi da gudu ya nufi ɗakin, yana shiga yaron na ƙarasa faɗowa. Sujjada ya yi ta godiya ga Allah, ji ya yi suna cewa ai ba ɗaya ba ne, biyu ne. Ga wani kai ya biyo, sai dai ƙarfinta na neman gazawa. Da sauri ya tashi hannunta ya riƙe yana faɗin za ki iya, na san kin yi ƙoƙari, don Allah ki ƙara. Girgiza mishi kai tai ta ce yaya ba zan iya ba, mutuwa zan yi, don Allah ka yafe min. Ka ce kana so na ko sau ɗaya ne, in mutu ina jin daɗi. Na san na ƙuntata rayuwarka, amma ina fatan haske yayana, ina fatan haske ‘ya'yana su zama haske a rayuwarka, don Allah ka kula da su. Idan Twinnie ta dawo ka ce ni na yafe mata. A'a yake faɗa yana girgiza kai, babu inda za ki je, tare za mu zauna har ƙarshen rayuwarmu. Kuma wa ya ce ba na son ki? Yaya. I love you with all my heart. Ke haske ce a rayuwata. Ke ce kyakkyawar ƙaddarata. Ina son ki, ina ƙaunar ki sosai Nurul Hayat. Wani irin riƙo ta mai ta yi nishi, ɗayan bebin ya fito. Lumshe ido ta fara yi tana na gode yaya, ka cika min burina, na gode sosai. Allah ya faranta rayuwarka kai ma. Daga haka ta rufe idonta. Ɓamɓare shi ake a hannunta yana kuka, wata nurse ta ce malam ka karɓi yaran ka bar mu duba ta please, ka hana mu aikinmu. Wata a cikinsu ce ta musu alamar su rabu da shi. Yaron ta ɗauko ta ɗaura mai sannan ta ce ga su nan ka bar su su yi ta kuka. Tunda ka hana a taimaki uwarsu. In ta mutu. Jajayen idon shi ya kafe ta da su, kasa ƙarasawa ta ya tashi ya nufi ƙofa. Yaran na ta harbe-harbe suna mai dariya. Haka ya fito ko gaban shi baya gani. Anty Murja ce ta riƙe shi, ganin jefa ƙafa kawai yake yi, zaunar da shi ta yi. Ƙwalla na bin idon shi ta ce lafiya? Ya na gan ka a haka? Ta mutu. Amma ta ce ban gane ba. Amma ta rasu. Ya faɗa yana sakin kuka. Anty Murja ce kaɗai mai rarrashinsu, gaba ɗaya kuka suke, ita kanta duk yadda take jin ta tsani Zulaihat. Hawaye take, sai dai bata sani ba ko na ganin ɗan uwanta a haka ne ko na tausayin maraicin yaran. Hamma ta je ta kira ta sanar mai halin da ake ciki. Nan ya ce ga shi nan zuwa yanzun insha Allah. Doctor na fitowa ya ga suna kuka gaba ɗaya ya tambayi ko lafiya. Anty Murja ta ce an ce ta mutu, ta yaya ba za su yi kuka ba? Wai wa ya ce muku ta mutu? Kallon kallo suka shiga yi, da sauri Nadiya ta tashi. Doctor, ba ta mutu ba?
Ƙwarai da gaske ba ta mutu ba, kawai dai ta suma ne saboda yadda ta jigata. Amma insha Allahu daga nan zuwa kowane lokaci za ta iya farfaɗowa. Da sauri Anty Murja ta ƙarasa kusa da Akif ta ce, ka ji ko auta, maza ka daina zubar da hawaye, kuka ya ƙare, ba ta mutu ba, lafiyar ta lau. Maza ba ni yaran mu ga. Miƙo mata ɗaya ya miƙa wa Amma ɗaya. Gaba ɗaya suka karɓa suna farin ciki. Tunawa ta yi, ta kira Hamma, sai ta miƙa wa Amma ɗayan ma ta je ta faɗa mai. Ba fa ta rasun ba, ashe suma ta yi. Ta yi ta kira ba ta same shi ba, Akif ne ya zo ya dafa ta. Sista, lafiya? Lafiya lau, baby nake ta kira wayar ba ta shiga, kuma Zayad ma na kira nashi baya shiga. Ayya, to ki zo ki ɗauke su, kin ga ba ki ɗauke su duka ba. Zuwa suka yi ta ɗauke su duka, hawayen farin ciki na zubowa daga idanunta. Kallonta ya yi, ya ɗaga gira ya ce, hawayen fa? Duka ta yi mai ta kai mai ta ce, na farin ciki ne. Kaucewa ya ba ta same shi ba, sai kuma ya matso ya rungume ta da yaran. Sanda su Hamma suka iso suka iske Zulaihat lafiya lau, farin ciki sosai suka yi ganin ita da yaran duk suna cikin ƙoshin lafiya. Sai washegari aka sallame su, kar ku so ku ga tarbar da Anty Murja ta sa aka yi wa yaran nan. Don sai da ta sa aka yi wa gidan ado sosai kamar za su gani. Tun safe kuwa ta aika kayan abinci gidan marayu da kayan sawa, ga shi jiya a asibiti ta ce in akwai mai buƙatar taimako a faɗa mata. Akif kuwa bakin shi ya ƙi rufuwa don ya ga Anty Murja ta dage a kan lamarin yaran. Amma ma ido ta saka musu don dama ita da uban gayyar asibiti suka kwana. Nadiya ce ta koma gida ta musu abin karyawa. Malamai ma an ɗauko su suna ta sauka cikin gidan sosai, wannan abu ya taɓa zuciyar Zulaihat. Yau ko da Anty Murja za ta yi mata tsanar da ta fi ta da, ba za ta ji haushinta ba saboda ta so jininta fiye da yadda take tsammani. Ta kowane fanni suke samun kulawa ita da yaran, ta so a sa hoton yaran a jaridu da gidan TV, amma fafur Akif ya ƙi yarda, ya ce ba za a sa mai ‘ya'ya a bakin duniya ba. Shelar da ake yi ma ta isa, duk inda Zinat take in dai tana da niyya za ta zo gare ki, tunda ta san komai a kanki, ke ce ba ki san komai a kanta ba. Amma ma wannan karon ta amince da batun Akif, don haka dole Zulaihat ta yi shiru. Nadiya ko dama da an fara maganar Zinat take barin gurin saboda tana ganin Zinat ta guje su a lokacin da suka fi buƙatar ta, yanzun da rayuwa ta juya musu baya babu ruwanta tunda ta gudu. Tun Zulaihat na jiran zuwan ‘yar uwarta cikin murna har ta fara cire rai, iyaka in abin ya ciyo ta ta shiga bayi ta sha kuka. An gyara sashinsu gyara na sosai inda aka ware wa ‘yan biyu ɗakinsu aka zuba musu duk wani abu na more rayuwa. Yadda kuka san a ƙasashen ƙetare duk wanda ya gani sai ya yi masha Allah. Kasancewar abin ya ba da kala, komai na yaron namiji blue ne, yayin da komai na macen ya kasance pink. Sai ranar da suka cika kwana 4 da haihuwa Akif ya tasa Zulaihat a gaba. Da rantsuwar shi kan cewa in har ba ta zaɓa wa yaran suna ba, zai zaɓa musu duk sunan da ya mishi. Dama don ya tambayi Amma ta ce ya tambayi mahaifiyarsu. Ya tambayi Anty Murja ta ce zaɓin shi shi ne nata. Ka yi haƙuri. In har ba ta zo yau ba, zan zaɓa musu suna insha Allah. Da daddare bayan ya shigo ta ce mai ta zaɓi sunayen da take so. Ok ya ce. Yana aje macen don yi wa namijin huɗuba. Muhammad Kabir shi ne sunan da ta zaɓa wa namijin. Haka kuma Akif ya mai huɗuba ya gama ya ce to Allah ya raya mana Fafa ƙarami, ta ce amin. Macen ya ɗauka ya ce ita kuma fa? Nana Khadija. Huɗuba ya mata ya aje ta yana Allah ya albarkaci rayuwarku amin. Ni fa? Wata ‘yar hararar ta ya yi ya haye gadon kusa da ‘ya'yan shi, dama haka yake yi da ya faki idon Amma sai ya shigo. Nan yake barci da yake yaran ba sa kukan dare. Sai da ta bari barci ya fara ɗaukar shi ta ce i Amma. Ta ce i Amma. Zabura ya yi yana ehem yana ‘yan waige-waige. Ganin tana dariya ya kwafa ya koma ya kwanta. Amma kuwa sarai ta san yana kwana a ɗakin, don haka take kora wa Zulaihat warning ta kiyaye kanta, ta san yadda ya ƙwallafa rai kan yaran. Ya sa yake kwana don gani yake kamar za a sace su. Washegari ya shaida wa Amma sunan yaran, kar ku so ku ga farin ciki a fuskarta. ‘Yar uwa mai daɗi, albarka ta ringa shi musu don ta ji daɗi sosai. Musamman ko ta yo akwatin takwara da na namijin.
Anty Murja ta kawo kayan barka wanda kashi 90 na babies ne, kashi 10 na Zulaihat. Shi ma don kar a zo suna a ga mai jego babu abin arziki ne. Amma ta sa aka sa wa yaran azurfa a hannunsu saboda tsaro. Akif kuwa duk da Anty Murja ta siyo wa Zulaihat kaya, sai da ya ƙaro mata. Ta ji daɗi sosai, ta ce, ni kam wai shago zan buɗe ne na kaya? Har yanzu ban taɓa kayan lefe ba. Ga kayan barka da ake ta kawowa. Amma ta min, ka min, Anty Murja ta min, saura na Hamma. Don na tabbatar ba za a bar shi a baya ba. Gaskiya ne wannan, duk kyautar albarkacin ‘ya'yana kika ci, yanzun zan ba ki taki. Wani ɗan ƙaramin akwati ya ciro ya buɗe. Wani irin walainiya abin da ke ciki yake yi, cirowa ya yi, wata ‘yar siririyar sarƙa ce mai bala'in ɗaukar hankali. Zagayawa ya yi ya saƙalo hannun shi ya saka mata a wuyanta yana faɗin, na gode Nur da kika kasance wata sashi na rayuwata. Subhanallah, kar ku so ku ga yadda ta yi mugun kwanciya a wuyanta. Shafawa ta yi a hankali, hawaye na bin kuncinta, ta ce, alhamdulillah, alhamdulillah. Haƙiƙa mahaƙurci mawadaci. Ban taɓa tunanin rana za ta zo da za ka karɓi soyayyata ba. Ban taɓa tunanin rana za ta zo da za ka yi alfahari kasancewa da ni ba. Ban taɓa. Shiru ne ya biyo baya saboda haɗe bakinsu da ya yi guri ɗaya. Amma ce ta yi saurin barin ɗakin tana yi wa Allah godiya. Haƙiƙa ko yau ta faɗi ta mutu, ta san Zulaihat da Nadiya ba za su wulaƙanta ba. Yanzu fatanta bai wuce Allah ya bayyana Zinat ba. Bayan suna Zulaihat ta sa wa yara suna Fadiya da Fidiyan, sai da aka yi suna suka fara kukan dare. Akif da Amma ke kula da su, Zulaihat ta sha barcinta, in kika ga ta tashi to an tashe ta ta ba su abinci ne. Akif ya riga Zulaihat iya wanka da shirya yaran, don komai shi yake yi wa. Jingine aiki ya yi gaba ɗaya, bayan sun yi 40 da kwana 2 suka tattara suka koma sashensu. Zulaihat ta yaba da gyaran sosai, balle da ta ga ɗakin da aka yi wa yaran. Sunan dai yaran na da ɗaki, amma gaba ɗaya ɗakin Akif suka koma suka tare. Haka rayuwa ta ci gaba da gyara musu, ta ci gaba da gara musu har yaransu suka fara wayo, ko da suka tashi buɗe baki, da sunan ubansu suka fara buɗe baki, kar ku zo ku ga farin ciki a gurin shi. A haka suka fara tafiya tare yake zuwa ofis da su, wannan ya wajabta wa Zulaihat komawa ofis, don in har zai je da su to ba aiki zai yi ba, don a kansu zai dinga lalacewa, don ko a gida haka yake wuni hidimarsu. Har wulaƙanci suke wa mahaifiyarsa kafin wani lokaci kuma Fidiyan ya koma side ɗin maman shi, ita kuma Fadiya komai dadinta. Raina ta kawo tsalelen mijinta, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Inda Zulaihat ta yi uwa ta yi makarɓiya gun wannan biki. Biki ne aka yi na ‘ya'yan gata, abin dai sai wanda ya gani. Akif ya ji daɗin yadda Zulaihat ta yi hidima a bikin, don ba ƙaramar kima ta ƙara a idon shi ba. Kasancewar dai kwata-kwata uwar amarya ba yi take da ita ba. Amma ba za ki taɓa ganin hakan ta fanninta ba. Gyara sosai ta yi wa amarya tamkar yadda za ta yi wa Nadiya. Wannan ya ƙara mata martaba a idon duk wani da ya san zaman da take da Anty Murja. Shigowar hajar rayuwarsu ya samo asali ne wata rana Akif ya taho da yaran ofis. Zulaihat ba ta tashi barci ba, ko da ta tashi ta zo ofis ɗin, ta tadda jiran shi ake za a yi meeting, amma ya ƙi zuwa saboda yara. Nan ta shiga dabarar fita da su don ya tafi aikin shi, amma ganin Fadiya za ta yi kuka ya ce sam sai dai ta ƙyale ta. Amma ta text ta kira shi ta mai tas ya wuce meeting ɗin ba don ya so ba, saboda ba a cikin wannan kamfani za a yi meeting ɗin ba. To Zulaihat na gyaran ofis ɗin da suka yi kaca-kaca da shi, Fadiya ta fice da niyyar bin babanta. Tsautsayi ya sa ta kusa faɗowa ƙasa, hayaniya suka dinga ji a waje, hakan ya ja hankalin Zulaihat. Sai a lokacin ta lura Fidiyan ne kaɗai a ofis ɗin, da gudu ta ɗauke shi. Ta fito, me za ta gani? Fadiya ce ke shirin faɗawa ƙasa, rigarta ce kawai wani ƙarfe ya riƙe. Sai lilo take tana ihu. Tashin hankali iya tashin hankali Zulaihat ta shige shi, ta ma rasa me za ta yi. Gaba ɗaya an rasa wanda zai taimaki yarinyar, sai kallonta suke. Wasu daga ƙasa, wasu na leƙowa. Ga Fidiyan ma na ta kuka, ita ma kuka ta sa. Don ta cire rai yarinyar za ta tsira, kawai gani suke kamar an fincike ta ƙasa.
Ta saki wata ƙara ta zube a ƙasa, tana farfaɗowa sunan Fadiya ta ambata. Kafin ta buɗe ido, Amma ta gani rungume da Fidiyan sai wata 'yar budurwa da za su iya yin sa'anni. Yunƙurin tashi ta hau yi tana Fadiya, Amma Fadiya. Amma fa shiru ta yi ganin Akif ya shigo ɗakin rungume da ita kuma lafiyar ta ƙalau. Komawa ta yi ta kwanta tana dafe kanta, a hankali duhu ya mamaye ganinta. Ga wani murɗawa da cikinta ke yi, take ta sake suma. Likita suka kira aka zo aka duba ta, bayan sun gama binciken suka sanar musu ta yi ɓarin ciki sanadin tsoron da ta shiga. Fita Akif ya yi daga ɗakin ya tafi mota. Kar ku so ku ga kukan da ya yi a kan fitar cikin nan. Duk da kuwa bai ma san da shi ba sai yau ɗin da ya fita. Bayan kwana 2 tana kishingiɗe jikin gado Amma ta zauna. Amma na zaune da yara suna ta ƙiriniya. Hajar ta shigo ta duba ta da jiki bayan ta gaida Amma, sannan ta ce, Amma, yau na ga jikin nata ya yi kyau. Amma ta ce, i, jiki kam alhamdulillah. Ina ga yau ma su sallame mu. To masha Allah. Allah ya ƙara lafiya. Suka amsa da amin baki ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.